Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon mu na yau bidiyo ce ita ma kamar kullum da muke bayani akan abubuwa da za su iya yiwuwa ko kuma abubuwa da ba za su iya yiwuwa ba, waɗanda muke jin labarin su a irin ko da yaushe ko muke ganin waɗansu suke yin bidiyoyin a YouTube, sannan kuma in muka zo muka gwada muka bayani. Cikin bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan shin da gaske akan iya kara RAM na waya ko kuwa ba a iya kara RAM na waya. So idan kuma ana iya karawa, ya ake a kara wannan RAM na waya? So ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ku samu bayani akan yadda ake kara RAM idan har ana karawa, idan kuma har ba a karawa mu ji me yasa ba a kara RAM na waya kamar yadda ake kara na kwamfuta ko wasu sauran devices ɗin kamar haka. So kada ku manta kuma ina roƙon dalla duk wani wanda bai danna mana subscribe ba a cikin wannan channel ɗin, ko kai bako ne ko ka daɗe ka manta irin baka mana subscribe ba ne, so a kasan wannan bidiyo ga wata rubutu mai alamar ja, sai ka ɗan danna mana akan ta. Kada ka manta ka yi mana like ka kuma yi mana sharing na bidiyon da 'yan uwa da abokan arziki. Ba tare da bata muku lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai shi. Mutane za ka samu suna yin bidiyo akan yadda ake kara RAM, musamman idan muka ɗauki mutanen Indiya da sauransu. Za ga mutane suna ta yin bidiyo akan yadda ake kara RAM na waya da wata application da waye da waye da waye. So wayannan hanyoyi kuma idan ka je ka gwada ka gwada duka za ka samu ba wanda suke aiki. Wasu kuma daga cikin hanyoyin ma idan ka je kai sananta bincike, daga ƙarshe za a ce wayansu features in bara a barka kai ba, sai dole in ka biya wayansu kuɗaɗe sannan a buɗe maka application inda zai je buɗe maka RAM ɗin ya ƙara maka da sauransu. Wasu kuma daga cikin wayannan shafin za su ce maka sai wayarka tana da storage ko kuma tana da RAM, tana da memory card, ma'ana irin akwai memory card external, ko kuma idan wayarka ce mai ƙwaƙwalwa sosai. Misali yanzu kana da waya mai 64 gig, sai a ce to za a kusura daga cikin 64 gig naka sai a ƙara maka RAM naka sai dawo 4 gig ko 6 gig ko wani abu makamancin haka, ko kuma a ce kai aiki da memory card wanda za a dawo shi ma a gusura ana ƙara maka RAM na wayarka ta cikinsa. So wayannan abubuwa duka duka a iya binciken da na sananta, binciken da na yi, so wannan abu duka ba sa aiki. So dalili na farko da ba sa aiki shine kan waya ba kaman kwamfuta ba ce da yake babba wanda zaka iya samun part part nashi a ko ina ba. Misali yanzu idan kwamfuta ta samu tana buƙatar RAM, na san inda zan je kai sai in saya RAM. Haka kuma idan duk lokacin da kwamfuta take neman hard disk ko kwamfuta take neman batir ko wani abu makamancin haka, na san inda zan je in saya. Kwamfuta a koda yaushe a duk inda kaje zaka iya samun part part na kwamfuta. Misali screen ne zaka canja, ya fi sauƙi da irin na waya. Haka kuma misali muka yi maganan batir ko RAM ko hard disk ko wani abu da yake jikin kwamfuta, abubuwa da na cikin kwamfuta zaka iya replacing nasu. Misali kamar laptop, abun da ma fi sauƙi wanda mutane suke da shi, zaka iya canza RAM, zaka iya canza hard drive a duk lokacin da kake buƙata. Haka kuma idan muka je gaba, irin muka ɗauki manyan kwamfutoci irin CPU nasu da sauransu, irin waɗansu gaming PC da waye da waye, duka zaka ga zaka iya customizing iya ko ai da kake so zaka yi aiki da su, RAM da kake so, processor da kake so, da duk wani abu da graphics card da duk wani abu da ke buƙata, haka duka zaka iya sama kwamfuta. Da zaran ka saya board mai kyau zai ɗauki duk waɗansu manyan upgrade da zaka masa da sauransu. So wannan shine takaitacce bayani da yasa zaka iya canja abubuwa da ke kan kwamfuta. Shi kwamfuta asali an yi designing nashi ne inda zaka samu abubuwa da zaka iya sa masa a duk lokacin da kake buƙata, wanda kuma shine bambancin sa da waya. Idan ka dubi kwamfuta akwai girma, akwai abubuwa da dama, ba za ka haɗa shi da wani abu kamar wannan ba. Yanzu idan aka ce za a yi kamar yadda kamfanonin waya suka yi yawa yanzu, a ce za a yi waya, a ce za a yi screen nasu gaba ɗaya, a ce za a yi waya duka, wannan zai da abu ne mai wahala. Ko kuma a ce za a yi RAM nasu mai guda ɗaya, za a iya canja su kwata-kwata. Idan ka duba wannan waya yanzu, misali wannan waya idan ka kunce ka je ƙarƙashin injin ta, za ka samu kwata-kwata injin bai wuce wani abu ɗan kaɗan ne a cikin wayar ba. Sauran kasan nan zaka samu batir ne, charging port da sauransu, abubuwa sun cika wa'annan waya. So wannan dalili yasa wayoyi ba a canja musu RAM ko kuma kara musu storage. Sai dai kamfani suka bar maka gurin saka external memory card, shine zai kasance a matsayin gurin karin storage idan kana bukatan kara memory, mana kana kara phone memory wayanka inda zaka na ajiye abubuwa. Shi kuma RAM dole ne, abu ne da yake yawanci akan waya, shi ana ajiye shi akan injin waya ne kamar chip. Mana idan muka ce chip shine wani abu wanda yake processing akan shi motherboard, mana akan board na waya in, so akan shi ake ajiye RAM. To shi RAM in asali kamfanonin waya suna designing nasa ta inda ba ka canja shi ba, kamar yadda storage na waya shi ma ba ka canja ba, sai dai an baka option zaka iya karawa akan wanda yake ciki. So wayannan dalilai yasa baka isa ka canja ba. Idan ka dubi waya kwata-kwata nawa take wanda za a iya ce a kara RAM, a kara storage, ba kamar kwamfuta ba ne, akwai girma, akwai sauran abubuwa makamancin haka. So wannan yasa wayoyi kwata-kwata duk yadda za a raya ba za ka iya canja ma waya RAM ko kuma ka canja ma waya Phone memory card ba. Na san mutane za su ce mun ga bidiyon wane, mun ga bidiyo. Duka wayancan bidiyoyin ana yin bidiyoyi ne domin a yi kira masu kallo su zo su yi ta kallo, irin a samu viewers da sauransu. Amma a gaskiyar magana, bayan da za a kara ma waya RAM, musamman Android da iPhone da sauransu, baka isa ka kara RAM ba, haka kuma baka isa ka kara phone memory card da waya ba, saboda wayannan dalilai da na baka. Waya ba ta da girma da za a yi mata kaman kwamfuta wanda za ka iya samun comment a lokaci ɗaya. Haka kuma manufacturers na san wani zai ce manufacturers na kwamfuta ma ai suna da yawa. So amma za ka samu su board in yawanci technology abu ɗaya ne. Za ka samu yawanci akwai wanda kamfanin da suke yin motherboard, suke yin BIOS da sauransu. Wanda kamfanin da suke yin BIOS dole za su yi designing na board, a sa BIOS akai ya zama abu guda ɗaya. Wanda idan ka zo ka duba za ka samu akwai bambanci da yanda ake yin waya. Yau ka in kana da kuɗi, kana da ilimi, za ka iya buɗe kamfanin waya, ka yi design na wayan ka yadda ke buƙata da sauransu. So wayan nan yasa komai na waya ya dawo unique. Sannan kuma idan ka duba abun karama ce, ba wanda za a iya a yi ta abubuwa wayanda na san akwai wasu kamfanoni da suka gwada. Misali, akwai Google, wata project da suka gwada irin ta yi waya da za ka iya canja mata batir a lokacin da kake ga dama, canja mata phone memory, canja mata kyamara a duk lokacin da ke buƙata. So at long last su ma da suka fara yin project sun fahimci project ɗin ko da ta yi amfani ba nan kusa ba ne. So daga bisani haka suka wasar da wannan project ɗin, suka kama yin wani aiki daban. So wannan shine takaitaccen magana akan ko ana kara RAM ko ba a kara RAM. Ina fata kun ji daɗin wannan video, sai mun haɗu a video na gaba.